Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, musamman waɗanda suke fama da matsala irin ta ƙoda, kidney failure, ƙodar gaba ɗaya ma ta yi failing, ya kai ga ana yi wa mutane dialysis. Da yawa daga ciki waɗanda ake musu dialysis, za ka ga mutum da kidney tana aiki, yana iya fitsari da kanshi, amma da an fara masa dialysis sai ka ga fitsarin kwata-kwata ma ya ɗauke. Sannan kuma ba ma ranar da za a daina. Wani ya kashe kuɗi ana ta dialysis, tun ana iya zuwa, yanzu an daina zuwa. To za ka ga kuma likitoci ba lallai suke suna da lokacin da za su ba ku shawarwarin abubuwan da za ku kiyaye, musamman ku da kuke da matsala na ƙoda. Wayannan abubuwa su ne kaman cin jan nama, kaman cin wake, yawan protein ko yawan shan madara. Duk a kiyayi waɗannan abubuwa, musamman idan kuna da matsala ta ƙoda. Ba ma ba da shawarwarin cewa da mutum ya fara ciwon ƙoda kai tsaye a je a ce an gwada kawai za a fara dialysis. Hakan zai iya haifar masa ƙodar gaba ɗaya ta suma, ko kuma ta yi failing ma gaba ɗaya, ba za ta iya ɗaukan saƙo ko kuma tace jini da ruwa da yake jikin ɗan adam. To ƙarƙashin haka muke ba da shawarwari ga waɗannan mutane, idan har kuna da wannan matsala ta ƙoda. Mun ba da magani, wa billahi azim ba mu san adadinsu ba, waɗanda Allah ya warkar da mutane da yawa. Amma za ku iya ɗaukan namban mu a profile, kuma duk inda kuke a faɗin duniya za mu iya aika muku magani. Jama'a, salamu alaikum.